إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 65 a karatun littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. A wannan darasi za mu gabatar da bayani akan khairun nasirin daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 68, a ɗaya littafin kuma shafi na 113. Malamin yana bayani akan cewa na cewa game da ibada, almuwazabatu ala salawati, na cewa ta wajen kulawa da salloli, yuzhibna sayyi'ati, wato abu ne wanda ke kawar da laifuka. Idan mutum yana gabatar da sallah, yana kulawa da sallah, to Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta masa laifuka. Ya kawo hadisi na 52. Wa ruwiya, ya ce kuma an ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ara'aytum law kana bi babi ahadikum naharun? Shin kuna gani da dai a ce akwai wani kogi a ƙofar ɗaya daga cikinku? Da dai a ce akwai kogi, akwai rafi a ƙofar ɗakinka ko a ƙofar gidanka, yangami su fihi kulla yaumin, a kowace rana ya kasance mutum yana ninkaya a cikin wannan kogi, khamsa marratin, sau biyar, ma kana yabqa alaihi min ad-daran? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin wani dauɗa, wani datti ne zai saura a jikinsa? A ce akwai rafi a ƙofar ɗakinka ko a ƙofar gidanka, kana samun wanka a wannan kogin sau biyar a rana, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Manzon Allah ya ce, shin za a samu sauran datti a jikinka? Wato wannan misali ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu na tabbatar mana cewa ita sallah tana raba mutum da zunubi, ko da mutum bai nemi gafaran Allah ba. Wanda shine ake kira takfiru sayyi'ati, wato Allah subhanahu wata'ala yana gafarta maka laifi saboda wasu ayyuka da kake yi, ko da dai baka roƙe shi ba. Malamin ya kawo hadisin nan ba tare da bayanin isnadi ba, amma hakika hadisin ya zo ta bakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mutum bakwai, kuma za mu karanta waɗannan hadisai saboda suna da muhimmanci. Riwaya ta farko tana al-Musnadul Imami Ahmad, tana hadisi na 520, hadisin Abanu bin Usman, yaron Sayyiduna Usman bin Affan. Babban ɗan Sayyiduna Usman bin Affan ake kiransa Abanu bin Usman. Ya kulu, ya ce, ƙala Usman, babansa Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Ya ce sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa, ara'aita law kana bi fina'i ahadikum, bi fina'i ahadikum. Manzon Allah ya ce, shin kun gani da dai za a samu naharun yajri, rafi yana gudana a farfajiyar gidan ɗaya daga cikinku. Kaga ba a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a daidai ƙofa ba, manzon Allah ya ce a filin gidanka a samu rafi. Yaktasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, a kowace rana mutum ya ringa wanka a cikin wannan kogi sau biyar. Ma kana yabqa min daranihi, shin wani dattinsa ne zai saura a jikinsa? Annabi yayi tambaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qalu, sahabbai suka ce, la shay'a, babu komai da zai saura na datti a jikin wannan mutumin. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna salawati tuzhibu zunuba kama yuzhibu al-ma'u darana. Salloli suna kawar da zunubi kamar yadda ruwa yake kawar da datti, shine alwashu, yadda ruwa yake kawar da datti da Dauda daga jikin mutum ko daga jikin tufafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka sallah take kawar da laifi daga jikin mutum. Kaga ba sai ka roƙi Allah gafara ba. Wannan hadisi na Sayyiduna Usman, Allah ya ƙara masa yarda, hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha, wannan riwaya ta al-Musnad, hadisi na 614. Sannan hadisin Sayyiduna Usman yana Sunan Ibn Majah, yana kitabu iqamati salati wa sunna fiha, babu iftitahi salati. Riwaya ta al-Imam Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ara'aita law kana bi fina'i ahdikum naharun yajri, shin kana gani da za a samu rafi a ƙofar ɗaya daga cikinku yana yin wanka, yaktasilu fihi kulla yawmin khamsa marratin, rafi na gudana a ƙofar ɗayanku, yana samun wanka a cikin wannan rafi sau biyar a rana. Ma kana yabqa min daranihi, ma kana yabqa min daranihi, wanda ya lafazin ya kusa yayi kama da hadisin da shi mai littafin nan ya kawo, sabanin wancan riwaya ta al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake tambayan sahabbai, shin akwai abin da zai saura a cikin laifukansa? Qala sayyiduna Usman ya ce la shay'a, wanda wannan riwaya tana nuna maganar Annabi ya yi ta ne da Sayyiduna Usman su biyu. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna salata tuzhibu zunuba kama yuzhibu al-ma'u darani, kama yuzhibu al-ma'u darana. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah tana tafiyar da laifi, sallah tana kawar da zunubi kamar yadda ruwa yake kawar da Dauda. Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1154. So hadisin Sayyidina Usman babu shakka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine abin da mai littafin ne yake mana ishara da shi. Wato ita sallah tana da muhimmanci, idan ka kula da ita Allah yana gafarta ma zunubin da baka ma roƙe shi ba. Mutum na biyu shine Jabir bin Abdullah al-Ansari. Hadisinsa yana cewa qala Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mathalu salawatil khamsi, misalin salloli biyar. A riwaya ta al-Imam Darimi, hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mathalu salawatil maktubat, wanda duk ma'anarsu guda ne. Mathalu salawatil khamsi ko mathalu salawatil maktubati, misalin sallolin farilla, wanda kaga a nan ya fito da wani irin bayani akan wace irin sallah ce idan ka kula da ita Allah yake gafarta maka zunubinka baka roƙa ba. Sallolin farilla. Saboda haka yasa Annabi ya ce misali da rafi, mutum ya yi wanka sau biyar, saboda sallolin farilla ne ake yin su sau biyar a kowace rana.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamathali naharin jarin gamrin. Manzon Allah ya ce kamar misalin kogi ne mai gudana mai yawa. Kogin ba kaɗan ba, yana da yawa kuma yana gudana, yana gudu. Ala babi ahadikum, yana gudu a ƙofar ɗayanku, wato kamar a samu rafi a ƙofar gidanka. Yaktasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, a kowace rana mutum yana samun damar wanka a wannan rafi sau biyar. To a wannan riwaya iyakar hadisin Jabir kenan, amma Al-Hasanul Basri da ya ruwaito hadisin, da yake ya san da hadisin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda, sai shi Al-Hasanul Basri ya karasa maganar da cewa ma yubqi zalika min ad-darani, ai kuwa wanka da za a yi sau biyar a rana ba zai rage datti a jikin mutum ba, bai yiwuwa a ce akwai sauran dauɗa a jikin mutum. Wanda hadisin Jabir yana Sahihu Muslim, babul mashi ila salati tumha bihi al-khataya wa turfa'u bihi darajatu, hadisin 668. Mutum na uku shine Abu Huraira, wanda hadisinsa yana Sahihul Bukhari, babu salawatul khamsi kaffa salawatul khamsu kaffaratun, salloli biyar kaffara ne, a wannan babin da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abu Huraira, shi da hadisi na 528. Ya ce wa fi hadisi Bakirin annahu sami'a Rasulullah yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum law anna naharan bibabi ahadikum, da za a samu kogi a ƙofar ɗaya daga cikinku, a ƙofar kowannenku, yaktasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, a kowace rana mutum yana samun damar wanka sau biyar, hal yabqa min daranihi shay'un, shin za a samu ragowar wani datti na jikinsa? Kalu, sahabbai suka ce la yanbaghi min daranihi shay'un, la yabqa min daranihi shay'un, ba za a samu ragowar datti a cikin wannan mutumin ba. Kala, sai manzon Allah ya ce fa dhalika mathalu salawatil khamsi, to misalin salloli guda biyar kenan da ake a rana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yamhu Allahu bihinnal khataya, Allah yana goge laifuka ta dalilinsu. Idan ka tafi kayi sallah, sai Allah ya goge ma laifi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul mashi ila salati yani tumha bihi al-khataya, hadisi na 667, hadisin Abu Huraira, muttafaqun alai. Shine wanda masu ta'aliki ma wannan littafin suka yi ishara a kansa a ƙasar littafin. Riwaya ce ta Abu Huraira, tana Sahih Bukhari, Sahihu Muslim, tana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisi na 9506. Mutum na huɗu daga cikin sahabban manzon Allah wanda ya ruwaito wannan hadisin shine Abu Sa'idin al-Khudri, ta hanyar Ata'u bin Yasar. Ya ji Abu Sa'idin al-Khudri yuhaddisu annahu sami'a Rasulullah yaqul, yana ba da labarin cewa ya ji Abu Sa'idin al-Khudri yana cewa Annabi ya ce as-salawatul khamsu kaffaratun ma bainahuma, as-salawatul khamsu kaffaratu ma bainahuma. Manzon Allah ya ce salloli biyar suna zama kaffara maimakon ma bainaha, ya ce ma bainahuma, kamar tsakanin azahar la'asar sai a goge, tsakanin la'asar magrib sai a goge, tsakanin magrib da isha sai a goge, tsakanin isha'i da asuba sai a goge. Ma baina isnai min salawati. Don haka yasa ya ce as-salawatul khamsu kaffaratu ma bainahuma maimakon ma bainaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aita law anna rajulan kana lahu mu'tamal. Manzon Allah ya ce shin kana gani da a ce mutum yana da wurin aiki baina manzilihi wa mu'tamalihi khamsatu anharin, tsakanin wurin aikin nasa da gidansa akwai rafi guda biyar. Idan ka fito daga gida kafin ka je wajen aiki za a samu rafuka har guda biyar. Fa idan talaqa ila mu'tamalihi, idan mutum ya tafi wajen aikinsa, amila ma sha Allah, sai ya yi aikin da Allah ya kaddara zai fa asabahu alwasakh wal araq. Idan mutum ya yi aiki na wahala zai samu datti, zai samu zufa.
Fa kullama marra bi naharin iktasala. Saboda haka idan yana dawowa gida, tunda akwai rafuka guda biyar a tsakanin wurin aikinsa da gidan shi, duk sa'ilin da ya iso wani kogi sai ya tsaya ya yi wanka. Sai manzon Allah ya yi tambaya, ma kana zalika munaqqiyan min daranihi? Shin wannan wanka ba zai tsabtace shi daga daudar jikinsa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa kadhalika salawatu, haka salloli suke. Kullama amila khati'atan aw ma sha Allah, duk sa'ilin da mutum ya aikata wani laifi, thumma salla salatan, har ya samu damar yin wata sallah, istaghfara, ya nemi gafaran Allah, gafara Allahu lahu ma kana qablaha, Allah yana gafarta masa laifukan da suka auku kafin wannan sallar da aka yi. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 355. Don haka shi ma hadisin Abu Sa'id al-Khudri hadisi ne mai kyau, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da ma'aikata, ya zama tsakanin gidanka da wurin aikinka aka samu rafuka har guda biyar. Bayan ka yi aiki kana dawowa gida ka dinga wanka a kowane rafi. Manzon Allah ya ce kamar yadda ba za a samu datti a jikinka ba, to haka mutum idan ya yi sallah biyar a rana ba a samun zunubi a tare da shi. Mutum na biyar shine Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda. Ɗansa yake ba da labari, ɗan Sa'ad bin Abi Waqqas ana kiransa Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya ce, sami'tu Sa'adan wa nasan min ashabi Rasulillah. Ya ce, na ji babana da kuma wasu ma sahabban Annabi, ba mahaifina kaɗai ba, na ji wasu ma daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ba da wani misali, suna ba da wani labari. Kana rajulani akhawani fi ahdi Rasulillah, an taɓa samun mutane guda biyu ‘yan uwan juna a lokacin Annabi yana da rai. Wa kana ahaduhuma afdala min al-akhar, ɗaya daga cikin waɗannan mutane biyu ɗin ya fi ɗayan ta wajen kulawa da addini. Fatuwufiya alladhi huwa afdaluhuma, sai ya zama wanda ya fi ɗin sai ya rasu. Wanda ya fi a tsakanin mutane biyu ɗin sai Allah ya karɓi ransa. Summa umira al-akharu ba'dahu 40 laila, bayan rasuwar ɗan uwan da kwana 40 sai Allah ya karɓi ran na biyun. Summa tuwfiya, wato tsakaninsu dai kwanaki 40 ne. Fa dhukira li Rasulillah fadlul awwali ala al-akhar, aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato falalar fifikon ɗaya daga cikinsu akan ɗan uwansa. Sahabbai suna gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi rashi, mutane biyu ɗin nan masu ƙoƙari, amma dai ɗaya ya fi ɗaya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alam yakun yusalli, shin wannan da kuke faɗa an fi shi yana sallah ko baya yi? A wata riwayar Annabi ya ce, alam yakunil akharu muslima, shin wancan da ake ganin an fi shi ba musulmi ba ne? Faƙalu suka ce, bala ya Rasulallah, wa kana la ba'sa bihi, babu laifi game da shi ma addininsa yana ƙoƙari. Na biyun kenan, amma dai na farkon ya fi shi ƙoƙari. Faƙala sai manzon Allah ya ce, wa ma yudrikum ma za balagat bihi salatuhu, me ya kuke tsammani duk da cewar na farkon ya daɗe da rasuwa kwana 40 kafin na biyun ya rasu, me ya tsammanin ku sallolin nan da aka yi na kwanaki 40? Manzon Allah yake cewa me ya tsammanin ku martabar da wannan na biyun ya samu a wurin Allah a dalilin waɗannan salloli da ya yi bayan rasuwar ɗan uwansa da kwanaki 40? Sun makala inda zalika, a daidai wannan lokaci sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma mathalu salawati ka mathali naharin jarin bibabi rajulin gamrin azbin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin salloli kamar misalin kogi ne wanda ke gudana mai ruwa mai daɗi, mai ruwa mai yawa, yaktahimu fihi kulla yawmin khamsa marrati, mutum yana kutsawa cikin wannan ruwan yana wanka sau biyar a kowace rana. Fama turauna yubqi zalika min daranihi, me kuke tsammani wannan ruwan zai rage na dattin wannan mutumin? Wanda hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 371.
Kaga hadisin Sa'ad bin Abi Waqas da wasu sahabbai game da waɗannan mutane guda biyu ‘yan uwan juna, wanda a dalilin su annabi ke ishara da cewar ko da dai na farkon ya riga mutuwa kuma ya fi shi daraja, amma na biyun damar da ya samu na kwanaki 40 yana sallah ɗin nan, kar ku yi mamaki, ya kera wancan na farko ta wajen daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda sallar da yake kawai salloli na kwanaki 40. Ibn al-Arabi a dalilin haka, wanda Ibn Hajar ya kawo bayanin nasa a cikin Fathul Bari, farkon mujalladi na biyu, yana wajen shafi na 9, dan ya kawo bayanin a cikin Kitabu Salati. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Kitabu Salati. Ibn al-Arabi ya ce wajhu tamsili anna al-mar'a kama yatadannasu bil aqdar al-mahsusa fi badanihi, wato ta inda misalin da annabi ya bayar yake da tasiri, wato shine annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana kamanta mana kamar yadda mutum yakan samu datti datti na zahiri a jikinsa, wa siyabihi a jikin tufafinsa, wa yutahhiruhu al-ma'ul kasir, idan an samu ruwa mai yawa aka wanke wannan dattin na jikinsa da tufafi sai zamanto ya samu tsafta. Fa kadhalika salawatu, haka salloli suke, tutahhiru al-abda, salloli suna tsarkake bawa an aqdari zunubi, daga ƙazanta na ainihin zunubai, hatta la tabqa lahu zamban illa asqatathu, sai an waye gari babu wani zunubi da ke tare da bawa face wannan sallar ta kawar da wannan zunubin da yake tare da shi. Wato shine misalin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana, domin ai babu wani abin da za a maka misali da shi wanda ke sa a samu tsafta kamar ruwa. Manzon Allah ya ba da misali ɗin nan ba wanki ɗaya ba, ba wanki biyu ba, a ce an wanke kaya har sau 5 zai yi wuya a ce wannan kayan yana da sauran dauɗa. Shine manzon Allah ya ba da misali da wato ainihin salloli da mutum yake yi. Mutum na shida shine Ubaid bin Khalid, wanda hadisinsa yana kama da waɗanda muka karanta. Sannan mutum na bakwai wanda ya ruwaito hadisi akan haka shine Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yarda. Yace inna rajulaini min baliyin, akwai wata ƙabila daga ƙabilun Banu Quda'a ana kiranta Baliyu, aka samu mutane biyu ƙadima ala Rasulillah, suka taso suka iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato lokacin manzon Allah yana da rai, an samu wasu mutane biyu da suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dawo zama a Madina. Wa kana islamuhuma jami'an, musuluntarsu a lokaci ɗaya ya kasance. Fa kana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar. Talha bin Ubaidillah ya ce amma ɗaya daga cikinsu ya fi ɗayan ƙoƙari ta wajen ibada. Rana ɗaya suka musulunta, amma ɗaya ya fi ɗaya ƙoƙarin ibada. Fagaza al-mujtahidu minhuma, saboda haka za a tafi yaƙi, ɗaya daga cikinsu wannan mai ƙoƙarin sai ya kasance yana cikin sojojin musulmai da suka fita zuwa jihadi, fastushhida, sai Allah ya karɓi ransa ya mutuwar shahada. Thumma makasa al-akharu ba'dahu sana, shi kuwa ɗayan sai aka samu shekara guda, summa tuwfiya, shi ma sai Allah ya karɓi ransa. Talha bin Ubaidillah ya ce to sai na yi mafarki. Fara'aitu fil manami, na yi mafarki baina ana inda babil janna, gani a ƙofar aljanna, gani a ƙofar aljanna, idza ana bihi ma, sai ga waɗannan mutane guda biyu, ya zama da ni da su biyun duka muna ƙofar aljanna ba a buɗe ta ba. Fa kharaja kharijun min aljanna, sai ga wani ya fito daga cikin aljanna. Da ya fito, fa adina lillazi tuwfiya al-akhiru minhuma, da ya fito ya gan mu uku muna tsaye, wannan da ya zo daga aljanna sai ya kira wanda ya mutu a ƙarshe daga cikin mutane biyu ɗin nan, sai ce kai zo. Da ya zo ya bi shi sai suka shiga aljanna. Sun makaraja can jimawa sai sake fitowa.
Fa'azina lillazi stushhida, sai ya ce to kai ma zo, wanda ya mutuwar shahada, wanda ya fi ƙoƙarin ibada ɗin nan. Kaga shine ya mutuwar shahada, wancan na biyun bai mutuwar shahada ba, a gida ya mutu. Amma da aka tashi kira zuwa shiga aljanna, shi aka fara kira, sannan aka kira wannan da ya mutuwar shahada. Bayan ya shiga, sun marja'a ilayya, sai ya sake buɗe ƙofar aljanna ya fito. Da ya fito, faƙala, sai ya ce min irji, kai ka koma, kai ka koma garinku, fa innaka lam ya'ani laka ba'du, lokacinka bai yi ba tukuna, don haka kai haƙuri. Mafarkin Talha bin Ubaidillah. Kaga wannan ya gwada cewa Talha lokacin mutuwarsa bai yi ba. Fa asbaha Talhatu yuhaddisu bihi nasa. Da gari ya waye, sai Talha wannan mafarkin ya masa daɗi, saboda haka sai yana ba wa mutane labari daban-daban. Duba mutane biyu ɗin nan, kun tuna mutane biyu da suka musulunta lokaci guda, wanda suka fito daga ƙabilar Quda'a, ɗaya ya mutuwar shahada, ɗayan sai bayan shekara guda ya rasu, ba ma shahada ce a filin yaƙi ba. To ga mafarkin da na yi. Fa'ajibu lizalika, sai kowa ya ji labarin mafarkin sai ya riƙa mamaki. Ya za a yi a ce mutumin nan na farko ya fi ƙoƙarin ibada, bayan dagewar ibada kuma ƙarshen ta ba mutuwar shahada yi. Na biyun sai da ya samu shekara guda kafin Allah ya karɓi ransa, amma kuma sai gashi shi aka fara kira ya shiga aljanna kafin wannan na farko wanda ya fi shi ƙoƙari. To wannan labari, domin mafarki mai kyau albishir ne, saboda haka yasa Talha yake gaya wa mutane, tunda shi kansa kaga labarin ya gwada cewar zai shiga aljanna, illa dai lokacinsa ne bai yi ba. Kaga inda an fito aka ce kai ba muri ba, a ce lokacinka bai yi ba, ba zai ba da labarin ba, saboda labarin ba shi da daɗi. Amma abin da aka gaya masa, irji fa innaka lam ya'ani laka ba'du, ka koma gida, lokacinka bai yi ba tukuna. Kaga ya gwada akwai kwaɗayi za a shiga aljanna, amma lokaci ne bai yi ba. To wannan yasa Talha yake ta ba da labari, wanda ya dace da umarnin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi mafarki mai kyau kana iya sanarwa, amma mara kyau shine wanda babu kyau ka gaya ma kowa. To labari da ya yadu sai ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa balaga zalika Rasulullah wa haddasuhu alhadisa, aka ba mu Annabi labari. Shine sai manzon Allah ya ce min ayyi zalika ta'jabuna, ta wani gefe kuke mamaki? Wato wani sashin labarin mutane biyu ɗin nan ne ya baku mamaki? Faƙalu, sai suka ce ya Rasulallah, kana ashadda rajulain ijtihadan, mutumin da ya fi dagewa wajen ibada ya zama shine a ƙarshen shiga aljanna, su mastushi da sannan ƙarshe ma shahada yayi, an tafi yaƙi yayi mutuwar shahada. Wa dakhala hazal akhiru aljannata qablahu, sai ga wannan da aka fi shi ƙoƙarin ibada shi ya fara shiga aljanna kafin mai ƙoƙarin. Shine sai manzon Allah ya ce alaysa qad makatha haza ba'dahu sanatan, ba kun ce an samu shekara ɗaya bayan mutuwar wancan kafin shi ya rasu ba? Qalu bala, suka ce haka ne ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce wa adraka Ramadana, kuma Ramadan ya same shi ko? Suka ce haka ne. Fasama, yayi azumin, suka ce haka ne. Manzon Allah ya ce wa salla sanatan, yayi sallah har na shekara guda. Wa salla kaza wa kaza, manzon Allah ya dinga misali, yayi sallah na kwanaki kaza, watanni kaza kenan ko? Wa kaza min sajdatin min sana, idan za a yi lissafin sujuda da yama Allah a shekara guda nawa ne, in ji manzon Allah. Annabi ya ƙirga. Qalu bala, suka ce haka ne. Sai manzon Allah ya ce fama bainahuma abadu mimma bainas sama'i wal ardi, a cikin aljanna tazaransu ma wato tafi faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa. Wancan fa da ya mutuwar shahadan, aljannar da wannan ya samu tafi na wanda ya mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce tazaran ma tafi faɗin sama da ƙasa, in ji manzon Allah. Saboda ka samu kai azumi, ka samu ka yi sallah, ka yi ta istighfari, ka yi zikirin Allah da salati ga manzon Allah. Annabi ya dinga kirgawa, ya ce waɗannan ayyuka ai ana ta rubuta lada, shi ko wancan tun da ya rasu aikinsa ya tsaya. Domin haka yasa manzon Allah yake cewa kada wani ya yi fatan mutuwa, annabi ya hana. Domin duk sa'ilin da kake da rai, wato kana da wata dama ne na ƙara aiki.
Na ƙara tuba ga Allah, na ƙara kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, na ƙara gyara ayyukanka waɗanda sun riga sun lalace. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3185. Shi ma hadisin Talha bin Ubaidillah ya inganta. Yanzu a nan gashi mun kawo hadisai na sahabbai mutum bakwai waɗanda duk sun tabbatar da abin da malamin nan ya faɗa game da muhimmancin sallah. Idan ka samu Mushkilul Asar na al-Imam Tahawi, Mushkilul Asar wato yana daga cikin littafai muhimmai, saboda shi al-Imam Tahawi ya rubuta littafin ne saboda warware mushkila wanda akan samu ta hadisin manzon Allah. Ai kaga wannan hadisin yana da mushkila. Ya za a ce mutum ya yi mutuwar shahada, wani ya wuce ya riga shi shiga aljanna, kuma aljannar da ya samu ma tana sama da shi ta wanda ya mutuwar shahada din? Cikin Mushkilul Asar, mujallar na 6, shafin 87, al-Imam Tahawi ya ce: kana ar-rajulani al-muhajirani al-mazkurani fil asar allati rawainaha hajara ila rasulillahi ma'an. Waɗannan mutane guda biyu lokaci ɗaya suka musulunta, kamar yadda Talha bin Ubaidillah ya faɗa, a rana guda suka yi hijira zuwa ga manzon Allah. Don haka in ka dubi wannan, in ji al'imamu Tahawi, ya ce fatasawa ya fi zalika, a wannan daidai wannan gabar daraja su guda ce. Sun musulunta rana guda, sun yi hijira rana guda, sun zo ga manzon Allah a rana guda, kaga martaba guda ce. Wa amma wa aqama indahu, suka zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bazilina li anfusihima fima yusrifuhuma fihi min jihadi wa fiha min ghairihi. Suna tare da Annabi, duk umarnin da manzon Allah ya musu kowa yana ɗauka. Idan Annabi ya ce a tafi gabas, za su yi gabas. Ya'ani min al-ashya'i allati yutaqarrabu biha ila Allah azza wa jalla, duka wasu abubuwan da ake samun kusantar Allah, mutanen nan suna aikatawa tare. Wa yusrifu al-maqtul minhuma fil jihadi hatta qutila fi. Annabi ranar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ɗaya daga cikin su ya ce, to kai kana cikin sojojin da za su je yaƙi a yanzu. Ya bi umarnin manzon Allah, da aka tafi yaƙi Allah ya karɓi ransa, kaga ya mutuwar shahada. ولم يكن يصرفه ذلك والله أعلم إلا بتصريف رسول الله إياه فيه. Babu abin da zai sa ya tafi wannan jihadi face ta umarnin manzon Allah. Wa asa an yakuna sahibuhu qad kana ma'ahu fi dhalika. Al-Imam Tahawi ya ce a hadisin ba a gaya mana wannan jihadin da mutumin yayi mutuwar shahada, shin dan uwan nasa yana cikin wannan jihadi ko baya ciki? Amma dai akwai alamar suna tare, shi dai bai yi mutuwar shahadan ba ne. Kaga wancan yayi mutuwar shahada, wannan bai yi mutuwar shahada ba. Don haka a nan fasawahu fihi, har yanzu dai yana daidai da shi. Ta ina ya zama daidai da shi? Saboda dukkansu sun fita zuwa jihadi, kowannensu ya fita da niyyar mutuwar shahada, sai ɗaya ya samu, ɗaya bai samu ba, har daraja su guda ce saboda niyyar da suka fito da ita. Wa zada al-akharu alaihi shahada allati qad bazala nafsahu limisliha. Ta inda wancan ya fi shi shine shi Allah ya datar da shi yayi mutuwar shahada din. Fa kana zalika fi ma'ana shahid, wa in kana shahid bi fadlihi, yani fi ma halla bihi min al-qatl. Baya ga cewar ga raunuka da ya samu da kisansa da aka yi a wannan yaki, fa innahu qad bazala nafsahu lidhalika, wanda ya riga ya kulla niyya, ya bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya sadaukar da ransa saboda tabbatar da jihadin nan. Sun ma'asha ba'dahu haulan fi hijratihi ila rasulillah. Wancan na farkon abin da na biyun yayi, na farkon ma yayi. Idan wancan ya samu mutuwar shahada, wanda shine kaɗai bambancin su, amma ai ya tafi jihadi shi ma da niyya, Allah ne bai kaddara zai mutum ba. To bayan haka ya samu shekara guda fi hijratihi ila rasulillah, a hijirar da yayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shekara guda. Walizalika min al-fadli yani infaqu malihi, yana ta ba da sadaka da sauransu, wanda wancan bai da wannan damar tun da ya riga ya rasu. Fatafarrada bidhalika ala sahibihi. Wannan sadaka da yayi Kaga ya samu fifiko akan wancan. Wancan shahada da yayi shi ma yana da niyyarta, saboda haka ba fifiko ya samu akan shi ba. Amma yanzu bayan mutuwar wancan ya samu damar yin sadaka wanda wancan ya riga ya rasu, saboda haka baya sadaka din. Wa kana fi dhalika musalliyan, a wannan shekara guda din yana yin sallah salawatun, ya'ani muddatahu tilka, tsawon wannan shekara guda babu sallar da take wuce shi. Wa sa'iman shahara Ramadan, wata Ramadan ya zo ya samu damar yin azumin shi alladhi marra alaihi fiha. Walizalika min al-fadli ma lahu, saboda haka in ka ɗauki sallolin da wannan ya dinga yi wancan bai yi ba tun da ya rasu, azumin da wannan ya dinga yi wancan bai yi ba. Falam yakun fi dhalika mimma yajibu an yunkara tajawuzahu li sahibihi fil manzil min as-sawabi alaiha. Wanda wannan kadai shi yasa manzon Allah yake tambaya yake cewa me ya ba ku mamaki ta labarin su, saboda abin a bayyane yake. Shi wannan ya samu shekara guda yana ayyuka wanda wancan baya yi. Idan kana maganar wancan ya mutuwar shahada ne, sai al-Imam Tahawi ya ce to ai akwai hadisin da aka samu na Sahal bin Hunayf wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bisidqin ballagahu Allah manazil shuhada wa in mata ala firashihi. Idan mutum ya roki Allah, Allah ya sa yayi mutuwar shahada, da za ka yi addu'a Allah ya sa ka yi mutuwar shahada, ƙa'idar ita ce bisidqin, in dai da gaske ne a zuciyarka gaskiya kake yi, wato kana son Allah ya karɓi ranka a hali na wato shahada. Manzon Allah ya ce ballagahu Allahu manazila shuhada, Allah zai isar da kai masaukai na waɗanda suka yi shahada. Bayan rasuwarka Allah zai ɗauke ka ya kai ka martaba ta shuhada'u, martabar shahidai. Wa in mata ala firashihi, ko da mutum ya mutu akan shimfiɗarsa. Kaga an samu wannan hadisin, wannan yana Sahihu Muslim, babu istihbabi talabi shahada fi sabilillah. Don haka yasa al-Imam Muslim yayi babi akai, mustahabi ne musulmi ya riƙa neman, ya riƙa roƙon Allah ya mutuwar shahada. Mustahabi ne, wato ana son haka, ko da baka yi mutuwar shahadan ba da ka samu isa ga wannan martaba din saboda niyyarka. Shine hadisi na 1909. Al-Imam Tahawi ya ce wa ahwalur rajul allati zakarna fi hijratihi ila Rasulillah, halayen mutumin nan da yayi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa talabbusuhu ma'ahu, ya zauna tare da manzon Allah, litasarrufi fi ma yusarrifuhu fi, yana jiran duk umarnin da Annabi ya bashi zai ɗauka. Idan an ce ya tafi wuri kaza zai tafi. Wa imalihi al-a'mal as-salihah, ya zamanto yana ta ayyuka masu kyau ingantattu. Wa bazluhu nafsahu li asbabi shahada fawqa dalika, sannan yayi ta bin hanyar da zai samu mutuwar shahada din, ko da dai Allah bai datar da shi ba. Wannan ya gwada cewar martabarsa ta fi ta wancan, saboda ayyukan da yayi wancan bai yi ba. So waɗannan hadisai da muka karanta babu shakka suna mana ishara da cewa sallah tana da muhimmancin gaske. Sallah ga musulmi tana da muhimmanci, Allah ka samu iya kulawa da ita. In haka shi ma al-Imam al-Qurtubi yana da nasa littafi kamar al-Imam Tahawi, wato kamar yadda littafin al-Imam Tahawi Mushkilul Asar yake da muhimmanci saboda yana warware mushkilolin hadisi, haka shi ma al-Imam al-Qurtubi yana da littafinsa na warware mushkiloli, amma shi kuma ba duka hadisai ba, warware mushkilolin da suka zo a Sahihu Muslim iyaka. Saboda haka yasa littafin yake kiransa Al-Mufhim lima Ashkala min Talkhisi Kitabi Muslim. Kaga ba duka littafan hadisi ba ne, amma shi al-Imam Tahawi mushkila da ta shafi dukkan wani labari wanda ke da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Littafin al-Imam al-Qurtubi Abu Abbas kenan, Al-Mufhim, a mujallar na biyu shafi da 294, ya ce zahirul hadis, waɗannan hadisai da muka karanta su da suke misalin salloli biyar a rana kamar wanka ne mutum yake a kogi sau biyar. Anna salawatul khamsi tastaqillu bi takfiri jami'i dhunubi kaba'iriha wa saga'iriha. Wanda wannan zahiri hadisin abin da Annabi yake karantar da mu, Dukkan wani zunubi da ke tare da bawa, komai girmansa, komai ƙanƙantansa, idan yana salloli guda biyar ɗin, Allah yana gafarta mishi, in ji al-Imam al-Qurtubi, zahirin hadisin manzon Allah kenan. Sai ce amma ana akwai mushkila, akwai mushkila idan aka ce sallah tana goge babban zunubi da ƙaramin zunubi. To akwai mushkila, saboda ai akwai zunuban da taɓa hakokin wasu ne, wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta maka ba, dole sai ka biya wannan haƙƙi. Tunda shi zunubi iri biyu ne, akwai ƙarami, akwai babba. Sai ya ce ai akwai hadisin da ke warware mushkila ɗin, shine hadisin Abu Huraira wanda yana Sahihu Muslim, yana babu salawatil khamsi wal juma'ati ila juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi magana game da sallolin sai ya kawo ka'ida. Manzon Allah ya ce as-salawatul khamsu kaffaratun lima bainaha majtunibatil kaba'iru. Sallolin nan suna kankare zunubi da aka yi a tsakaninsu. Wato sallar azahar tana goge zunubin da aka yi tsakanin asuba da azahar. Sallar la'asar tana goge zunubin da aka yi tsakanin azahar da la'asar. Sai manzon Allah ya ce amma akwai sharadi. Sharadin shine idan an nisanci manyan laifuka. So kaga an samu sharadi. Wannan sharadi shi ya fitar da alkaba'ir daga cikin zunuban da sallah take kankarewa. Domin manzon Allah ya ce majtunibatil kaba'iru, matuƙar an nisanci manyan zunubi to sallah za ta goge. Fa'ala hazal muqayyad yani yuhmal ma utlika fi ghairihi. Saboda ka sauran hadisai da muka karanta waɗanda suke nuna cewa sallah tana wanke ka daga zunubi gaba ɗaya, sai ka ɗauko wannan sharaɗin da aka samu a hadisin Abu Huraira sai ka ɗora a kansu. Idan an nisanci kaba'ir to sallah tana goge dukkan wani zunubi. Bare ma akwai aya da take Suratul Nisa'i, aya ta 31. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kun nisanci manyan abubuwan da muka hana ku, to za mu kankare muku laifukanku, za a gafarta muku laifukanku, kuma za mu shigar da ku wurin mashigi mai karimci wanda shine gidan aljanna. Wannan ita ce fahimtar jumhurul ulama, wanda in ka dubi sharhin Sahihu Muslim zaka gani fa'iza tunibatil kaba'ir kanat mukaffira laha wa illa fala. Saboda ka idan mutum ya nisanci babban zunubi, to babu shakka sallah tana kankare masa ƙanana. Idan bai nisanci manyan zunubi ba, sallah ba ta gogewa. Saboda ƙa'ida ce wanda ta zo a hadisin manzon Allah ingantacce, sannan ta zo cikin Alƙur'ani. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kaga sharadi ne. Saboda ka in kun nisanci manyan zunubi, to za mu kankare muku laifukanku, sannan mu sanya ku a gidan aljanna. In ka dubi Fathul Bari, mujallal na 2, shafi na 18, Ibn Hajar ya ce fadalla zalika ala anna al mukaffir bis salawati hiya jami'u sagair insha Allah. Saboda haka ashe ƙananan laifuka da mutum yake aikatawa su ne sallolin nan suke kankare su, suke wanke su, kake samun gafaran Allah a kansu, banda waɗancan manya, domin waɗancan manya akwai sharaɗi a kansu. To a hakan malamai na cewa idan mutum ya yi iya ƙoƙarin nisantar zunubi, to babu shakka Allah yana gafarta masa duka zunubi. Wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalla na 15, shafin 293. Ya ba da misali ya ce zina min alkaba'ir, tana cikin manyan zunubi, Allah ka tsare mu da ita. Zina tana cikin alkaba'ir. Idan kana son ka san ƙaramin laifi, wa amma nazaru wal mubashara, amma kallon haram da taɓa jikin matar da bata halatta gare ka ba da sha'awa, fallamamu minha magfurun, wannan su ne ƙananan zunubi. Saboda haka idan mutum aka samu ya yi kalle-kalle amma bai kai ga zinan ba, to Allah zai gafarta mishi ba tare ma da ya roƙi Allah gafara ba, tunda ya nisanci babban shine zinan.
To wancan kallon da taba jikin wata da sauransu duk Allah zai gafarta wa, saboda su ƙanana ne. Yani bijtinabil kaba'iri, dalili saboda ya nisanci babban wanda shine zina. Fa in asarra ala nazari, sai Ibn Taymiyya ya ce to amma idan mutum ya ce ai ƙarami ne, ai tunda ƙarami ne sallah na gogewa, asarra alai, saboda haka tsakanin azahar da la'asar ya dinga kalle kalle kamar yadda yanzu yake faruwa a zamanin yanzu, musamman ta handset, mutane su dinga kallon batsa suna ganin ba laifi ba ne. Allah ka tsare mu. To saboda haka tsakanin azahar la'asar sai ya sake, bayan da ya yi tsakanin asuba da azahar, aw alal mubasharati, ko ya sake taba jikin wata wanda bata halatta gare shi ba, ya ce ai ƙaramin zunubi ne wanda sallolin ma da nake yi sun isa su goge. Sai ya ce to tunda ya nace, nacewarsa ya mayar da kallon ya zama kabira. Saboda ka kallon yanzu ba ƙaramin laifi ba ne, tunda ya nace ma ƙaramin laifi. Wa qad yakunu al-israru ala zalika a'zama min qalilil fawahish. Nacewarsa akan wannan ƙaramin zunubi da yake gani, wato yana zama mafi girma akan alfashan shi kansa. Fa inna dawaman nazar bi shahawa wa ma yattasilu bihi min al-ishki wal mu'ashara wal mubashara qad yakunu a'zam bi kasir min fasadi zina la israra alai. Mutum ya nace makallan haram yana iya samar masa barnar da zinan ma ba za ta samar da shi ba. Saboda haka yasa malaman fiqihu suke cewa ash-shahidul adli la ya'tiya kabira wala yusirru ala sagira. Idan mutum zai ba da shaida, idan mai adalci ne, a ka'ida ta musulunci ba a karɓar shaidan fasiki. Saboda haka idan mutum ya je kotu zai ba da shaida, sai a ce wannan mutumin mai adalci ne, a ce to yana dai kalle-kalle. Malaman fiqh suka ce ba za a karɓi shaidansa ba, saboda ya nace ma ƙaramin zunubi, nacewarsa ya mai da ƙaramin zunubin ya zama babba. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, sai mu ci gaba da karatu. Malamin ya ce wa salatu fil jama'ati fadilatun ala salatil munfaridi. Kuma sallah a cikin jam'i, wa salati fil jama'ati fadila, sallah a cikin jam'i tana da falala, tana da fifiko ala salatil munfarid, Akan sallar mutum shi kadai. Fa inna raka'ata fil infiradi raka'atun wahidatun, saboda ita raka'a idan mutum yayi ta shi kadai raka'a ɗaya ce. Wa fil jama'a, amma idan yayi wannan raka'a a cikin sallar jam'i, 27 raka'a, tana matsayin raka'o'i 27. Fa idza sallaita fil jama'ati arba'a raka'atin, saboda haka idan kayi sallah raka'o'i guda huɗu a jam'i, kamar misali sallar isha raka'a huɗu ne, kanat 108 raka'atin. Tunda a jam'i kai wannan sallah, raka'a hudun nan suna daidai da raka'o'i 108. Wato wannan misali ne da yake mana don mu gane muhimmancin wato sallah a jam'i a maimakon mutum ya sallah shi kadai. Ko da yake sallar a matsayinka kai kadai tana karbuwa, tana inganta matuƙar kayi ta daidai, saboda waɗannan hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo bayani ne, amma asalin bayanin akwai hadisi a kan shi. Hadisin na farko akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yake cewa salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi, sallar jam'i ta fi sallar mutum shi kadai, wato almunfaridi, bi 27 daraja, ta fi sallar mutum shi kadai da darajoji guda 27, daraja 27. Amma wannan muttafaqun alai, lafazin al-Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul jama'a tafdulu ala salatil fardi bi 27 daraja, sallar mutum a jam'i ta ɗara sallar mutum shi kadai da daraja har 27. A lafazin al-Imam Muslim kuma salatul rajuli fil jama'ati, wanda wannan lafazi ya fito da bayanin a fili, kaga ya nuna banda mace, ita mace dama sallata a gida ya fi lada. Aka ce salatun rajuli fil jama'ati, namiji ya yi sallah a jam'i, tazidu ala salatihi wahdahu 27, ladan ya ɗara a ce ya yi sallah shi kaɗai har sau 27, shine tazidu ala salatihi, wato ladan da zai samu, falalar da zai samu idan ya yi sallar a jam'i ya ɗara a kan ya yi sallah shi kaɗai sau 27. Za ka ga hadisin a Kitabul Azan, Sahihul Bukhari, Abwabu Salatul Jama'a wal Imama, shine hadisin 645, da kuma Sahihu Muslim, Kitabul Masajid, babu fadli salatil jama'a, hadisin 650. To wannan hadisin Abdullahi bin Umar kenan, amma akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Shi Abu Huraira, lafazinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi 25 juz'an, maimakon daraja da ya zo a hadisin Jabir. Wato idan kai sallah a jam'i ana samun lada, wato za a samu fifiko na yanki har 27, yanda ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul jama'a afdalu min salati ahadikum wahdahu bi 25 juz'an. Kalmar aljuz'u ta zo cikin hadisin Abu Huraira, kalmar ad-daraja ta zo cikin hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yarda. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Azani, babu fadli salatul fajr fi jama'a. Riwayar Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafdulu salatul jami'i salata ahadikum wahdahu, sallar mutane a tare tahi mutum yayi sallah shi kaɗansa. Manzon Allah ya ce bi 25 juz'an, wannan yana Sahihul Bukhari, wato ya fi da yanki har 27. Wa tajtami'u mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahari fi salatil fajr, shine hadisin yana da ɗan tsawo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin lokacin da mala'iku suke haɗuwa sallar asubahi da sallar la'asar, waɗanda salloli ne muhimman gaske, mun yi magana a kansu, wanda duk sa'ilin da mala'iku suka kai rahoto wajen Allah, za su gaya ma Allah, mun bar bayinka suna sallah, mun taras da su suna sallah.
Domin suna tafiya sallar la'asar su dawo sallar al'asubahi. To wani kaga za a ce mun bashi yana wajen aiki, mun dawo yana bacci. Saboda haka yana wajen aiki ba a yi sallar la'asar da shi ba, asubahi kuma yana bacci. Wannan rahoto kaga bai kyau ba. Allah ka gyara ayyukanmu. Al-imamun Nawawi ya yi ƙoƙarin bayyana abin da ya bambanta, domin hadisan sun taho da lafazi kashi biyu. Wannan lafazi an ce ladan fifikon sallar jam'i akan sallah ta mutum guda 25 ne. Riwaya ta biyu aka ce 27. Me ya bambanta su? Wanda in ka dubi Fathul Bari akwai bayanai daban-daban na fahimtar da malamai suka yi. Amma al-Imam Nawawi a Sharh Sahih Muslim, juz'i na 5, shafin 157, ya ce yaktalifu bi ikhtilafi ahwalil musallina wa salati. Ta ina mutum yake samun lada har 27 idan ya yi sallar jam'i, wani kuma ya samu lada 25? Ya ce dalilin da ake samun bambanci saboda halayen masu sallan ba ɗaya ba ne. Ai idan an tsaya a sallah a sahu, mamu duka za ka ɗauka lada guda za su samu. In ka dubi sallar wani mamun babu nutsuwa, wani mamun yana da nutsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙaddara ladan nasu ma ba ɗaya ba ne. Ya ce saboda haka halin mai sallah ke ƙaddara mai irin ladan da zai samu, ko dai 25 ko 27. Fa yakunu li ba'dihim 25 wa li ba'dihim 27. Wani idan yayi sallar jam'i lada 25 yake samu, wani kuma lada 27, bi hasabi kamali salati, gwargwadon kamalar ita sallah din. Ya tsaya sallah yana soshe-soshe, yana waige-waige da sauransu, kaga sallar ta jikata. Amma mutumin da ya samu nutsuwa wa muhafazatihi ala hay'atiha wa khushu'iha, al-imam an-nawawi ya ce mutum ya tsare yanda ainihin siffar sallar take, ruku'in yayi daidai, dagowarsa yayi ta daidai, aka samu nutsuwa, wa kasrati jama'atiha wa fadlihim. Sannan ana la'akari ma da yawan jam'i din, saboda babu shakka babban masallaci ya fi lada akan ƙaramin masallaci, wannan babu shakka. Don haka yasa zaka ga wasu mutanen ƙwarai sukan zaɓi babban masallaci su je su yi sallah, wato inda jama'a suka fi haɗuwa ya fi samar da lada akan inda jama'a ba su cika haɗuwa ba. Wa sharafil buqa, sannan kuma ga darajar wurin. Misali wanda ya sallah a masallacin Annabi, kaga ba zai zama daidai da wanda ya sallah a masallacin garin nan ba. Fa hadhihi hiya al-ajwiba al-mu'tamada. Al-imam an-nawawi ya ce wannan ita ce amsa da aka dogara da ita, wato abin da ke bambanta mutane ta wajen samun ladan, wato shine gwargwadon ƙoƙarin mamu na tsare dokokin ita sallah ita kanta. Allah ka samu iya. Mu ci gaba. Ya ce wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai khairun nasirin. Khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin masu taimako, shine ma'anan khairun nasirin. Ya zo a suratu Ali Imran aya ta 151 zuwa da 2. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Idan kun yi biyayya ga kafirai to za su sa ku yi ridda, ku bar addinin musulunci. Kuma idan kun yi ridda an waye gari kun yi hasara. Sai Allah ya ce balillahu maulakum, Allah shine wanda ya kamata ku jibince shi. Wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin masu taimako. Idan ma kana son taimako ne yasa ka jibinci kafirai, sai Allah ya gwada ma hasara kake yi, ba taimako za ka samu ba. Jibintar Allah shi zai baka taimako na hakika, domin babu wanda zai ba da taimako kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa khairun nasirin yana cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malami ya ce annasiru wan Nasiru bi ma'anan. Da larabci idan aka ce annasir da kuma annasir ma'anarsu guda, shine bi ma'anan. Wa ma'anahu, ma'anar khairun nasirina yansurul mu'minina ala a'da'ihim, wato Allah yana taimakon muminai akan maƙiyansu. Wa yusabbitu aqdamahum, yana tabbatar da sawayen Muminai inda liqa'i aduwwihim, a lokacin da suke haɗuwa da makiyansu, idan an haɗu a yaƙi kenan, Allah yana tabbatar da ƙafafu, yana tabbatar da zukatan muminai. Wa yulqir ru'ba fi qulubi aduwwihim, yana jefa tsoro a cikin zukatan makiyan musulmai idan za a yi yaƙi. To a nan me yasa, me muhimmancin musan wannan suna na Allah Tabaraka wa ta'ala? Wace falala ce take ƙarƙashin wannan suna? Idan aka ce ma Allah khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairin masu ba da taimako. Sai ya ce to idan kana son ka samu taimakon Allah, to ya kamata kai ma ka zama mai ba da taimako, ya zama ka taimaka ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ya ce fayan bagi, don haka yana kamata likulli ahadin, ga kowane musulmi. To a daidai wannan gurin akwai sadarar da ta faɗi, shi mai wannan littafin bai kawo ta ba, amma a ɗaya kofin an kawo. Akwai sadarar da busa a nan ba. Da farko ya ce idza ra'a ma'rufan an ya amura bihi, yana ɗaya kofin. Yanbaghi li kulli ahadin idza ra'a ma'rufan an ya amura bihi, ya kamata ga kowane musulmi idan ya ga wani abu mai kyau ya yi umarni a aikata shi. Sannan ya ce wa idza ra'a munkaran, kuma idan ya ga wani abin ƙi, idza ra'a ma'rufan an ya'mura bihi wa idza ra'a munkaran an yanha anhu, ya kamata ya hana shi. A ɗaya kofin babu shi. Na'am, a wannan kofin an samu. Wato ya kamata ka zama kana tare da wato al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, ya zamanto kana taimakon duk abin da ya zamanto akwai alkhairi ciki, to ya zama kana ƙoƙarin a raya wannan abin. Idan an ga wani abu mara kyau, ka yi ƙoƙari kana cikin waɗanda za su kauda wannan abin da yake mara kyau. Amma shi kaɗai bai samar maka lada wajen Allah, sai ka ƙulla niyya. Saboda haka yasa ya ce wa ya taqidu anna Allah yansuruhu, mutum ya riƙa ƙudurta cewa Allah ne zai taimake shi. To idan har mutum ya yi haka zai samu taimakon Allah. Me hujjarsa? Sai kawo aya ta 7 ta suratu Muhammad. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah to Allah zai taimake ku. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun taimaka wa Allah to Allah zai taimaka muku, kuma Allah zai tabbatar da sawayenku. Saboda haka ya ce fa kullu man kana yuridu bi qawlihi wa amalihi ridallah, duk mutumin da ya zama maganarsa, aikinsa yana ta ƙoƙarin ya nemi yardan Allah ne da shi. Idan zai yi magana, maganar yana yin ta ne saboda neman yardan Allah. Idan zai aikata wani aiki, aikin yana yin sa dai da nufin ya samu yardan Allah. Ka yi ƙoƙari wannan siffar ka samu. Ya ce idan ka samu wannan siffa, yansuruhullah, Allah zai ba shi taimako. Allah zai ba shi taimako matuƙar mutum yana da wannan siffa. Wa yu'inuhu, kuma Allah zai riƙa agaza mishi. Yansuruhullah wa yu'inuhu. Fayanbaghi idza ra'a munkaran an yughayyirhu bi yadihi. Ya kamata idan mutum ya ga wani abu mara kyau yayi ƙoƙarin kawar da wannan abin da hannunsa, in qawiya, idan yana da ƙarfi zai iya haka. Wa illa, in bayi da ƙarfin kawar da wannan barna, fa bi lisanihi, sai yayi ƙoƙarin kawar da shi da harshe, in ba'ufa, idan ya zama yana da rauni kenan. Fa in ajaza anil amraini, idan mutum ya gaza waɗannan abubuwan guda biyu, ka ga barna ba za ka iya kawar da ita da hannunka ba, ba za ka iya kawar da ita da harshenka ba, an kara bi kalbihi, to ya kamata mutum ya kyamaci abin a zuciyarsa. Sai ya ce wa zalika abu aful iman, yin haka shine mafi raunin imani. Kaga wannan suna na Allah Tabaraka wa ta'ala hakika yana ɗauke da albarka mai yawa, don malamin yana mana ishara da cewar matuƙar kana son ka samu taimakon Allah to taimaki addinin Allah. Ya kuma kawo aya ta Alqur'ani, in tansurullaha yansurkum. Ya gaya mana kai ƙoƙari maganarka ta dace da yardan Allah, aikinka ya zama kana ƙoƙarin neman yardan Allah. Ka daina tunanin samun sakamakon wani, ya zama duk abin da za ka yi a rayuwarka, imma na gyara ko kuma Ya zamanto na nasiha, shine na samar da wani amfani, ya zama niyyarka ita ce ka samu yardan, ka dace da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk mutumin da niyyarsa ta dace da neman yardan Allah, an gama. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaka ma Allah, to Allah zai taimaka muku. Domin haka hanyoyin taimakon addinin Allah suna da yawa. Abin farin ciki ne musamman a wannan zamani mutane suna taimakon addini ta hanyoyi da dama, yadda akwai ƙungiyoyin da'awa da sauransu. Wato hanyar da duk za ka yi musulunci ya yaɗu, ka yi ƙoƙari ka yi, karkare na shi. Duk hanyar da za ka bi ka ga cewa addinin Allah ya yaɗu, ka yi ƙoƙari ka yi. Amma matakin farko niyyarka ka gyara ta, shine abin da yake faɗa. Idan ka gyara niyyarka, to wannan sunan na Allah khairun nasirina zai tabbata gare ka. Wato za ka ga albarkan wannan suna, domin alkawarin Allah ne, in tansurullaha yansurkum, matuƙar kun taimaka ma Allah to Allah zai taimaka muku. Sai malamin ya nuna mana cewa gyaran nan kuma yana da matakai kamar guda uku. Idan ka ga wata barna ya zama za ka iya kawar da ita da hannu, in ƙauya idan yana da ƙarfi, to ka yi ƙoƙarin kawar da wannan barna da hannunka. Wa illa in ba za ka iya ba, fa bilisanihi, aƙalla da harshe za ka iya nasiha a kai. Wato idan mutum yana da rauni ba zai iya kawar da wannan barna da hannunsa ba kenan. Fa in ajaza anil amraini, idan duka abubuwa guda biyu ɗin nan mutum ya kasa, an kara bi kalbihi, sai ya kyamaci abin a zuciyarsa. Wannan magana da ya faɗa ai da ji ka san hadisin manzon Allah ne. Babu shakka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma bai kawo hadisin ba. In ka lura da karatun da muka yi a yau, maganganun da ya dinga kawowa ya zamanto suna da asali, suna da alaka da hadisi da manzon Allah. Haka malaman magabata suke, sukan ƙyale nassi saboda gudun kada littafi ya yi girma. Ba wai busan nassin ba, amma sai su yi bayani kawai. Maganar ɗin nan ta samu hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga abin ki daga cikin ku, ya ga wani abin da shari'a ta ki, shine almunkar, ba abin da mutane suka ki ba, abin da shari'a ta ki shine almunkar. Wanda ya ga ana aikata abin da shari'ar musulunci ta kyamace shi, falyughayyirhu bi yadihi, manzon Allah ya ce yayi ƙoƙarin kawar da wannan abin da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba zai iya kawarwa da hannu ba, to yayi ƙoƙarin kawar da shi da harshensa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan ba zai iya kawar da shi da harshensa ba, to yayi ƙoƙarin kawar da shi wato a zuciyarsa, wato ya kyamaci abin akalla. Wa zalika abu aful iman. Sai manzon Allah ya ce idan har aka wayi gari ba za ka iya kawar da barna da hannunka ba, ba za ka iya kawar da barna da harshenka ba, to amma za ka iya kyamar abin a zuciyarka, to kana da imani wanda yake shine mafi rauni. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu bayani kaunin nahyi anil munkar min al iman. Wato wanda ya gwada cewa aikin imani ne mutum ya taimaka ma addinin Allah. Saboda haka yasa a Suratul Baqara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sunansa khairun nasiri, da ka dubi ayar yadda ta zo, saboda gyara barna, kawar da barna baya yiwuwa sai da imani. Ya ayyuhallazina amanu in tuti'u allazina kafaru yardukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Sai da aka fara da ya ayyuhallazina amanu. Na biyu, ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum. Kaga har yanzu dai masu imani ake faɗa, don mai imani shi yake iya taimakon addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yusabbitu aqdamakum. Hadisin yana nuna mana cewa inkarul munkar min al-iman. Har idan kaga mutum yana kyamatar aiki mara kyau, to alamar imani tana tare da shi. Hadisin yana Sunan Tirmizi, Kitabul Fitan, yana Sunan Nasa'i, Kitabul Imani wa Shara'i'i, yana Sunan Abi Dawud, Kitabus Salati, Sunan Ibn Majah, Kitabul Fitan, yana Al-Musnad, as-Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi 6250, da kuma Sahihu Targhib, Hadisi na 2302. Hadisin babu shakka ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashabu sunan al-arba'a gaba ɗaya sun ruwaito da kuma al-Imamu Muslim. Al-Imamu Bukhari ne kaɗai bai ruwaito wannan hadisin ba. To amma inkarul munkar, wato kawar da barna, yana da sharuɗa guda huɗu. Waɗannan sharuɗa guda huɗu cikin ikon Allah kuma suna jikin ma hadisin. Shi wannan hadisin yana ɗauke da sharuɗansa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Yana da sharuɗa. Kafin ka kyamaci wani abu mara kyau akwai buƙatar sharuɗa guda huɗu. Kuma saboda ilimin Annabi, saboda fasahar manzon Allah da balagarsa, Annabi ya haɗa waɗannan sharuɗa a cikin wannan hadisin shi kaɗai. Sharaɗi na farko shine musulunci. Malamai suka ce shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara magana ya ce man ra'a minkum, yana magana da musulmai ne. Man ra'a minkum munkaran, wanda ke nuna maka cewa kafiri bai iya kawar da barna, ba zai iya ba, saboda shi kansa yana nan dumu-dumu a cikin barnan. Mai iya gyara, mai iya kawo gyara shine musulmi. Li'annal islaha yaltazimu amrayn, domin ka'ida na gyara tana buƙatar abubuwa guda biyu. Na farko shine alwasila, na biyu kuma gaya. Alwasila da gaya, hanyar gyaran da kuma manufar gyaran, wanda abubuwa guda biyu ɗin nan ba sa haɗuwa sai ga mumini. Idan kaga kafiri yana wani abu, to zaka samu ko dai ya bi alwasila, ba ruwan shi da gaya. Shi musulmi ya haɗa guda biyun gaba ɗaya. Musulmi yana bin hanyar gyara da addini ya shar'anta, sannan manufarsa ya samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa sharuɗa na gyara ba su cika ga kafiri, ba za su taɓa cika ba, sai dai mumini. Don haka yasa tsarin rayuwa, in dai rayuwa ne na hakika, za ka samu wato shine tsarin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa ba da dama ga kafiri akan musulmi ba. Don haka har ma aka samu aya ta Alqur'ani ta Suratul Nisa, aya ta 141, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa sanya ma kafirai su samu iko akan muminai ba. Don haka yasa bai yiwuwa kafiri yayi nasiha ga musulmi, ba zai yiwu ba, ba aikinsa ba ne. Lan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Ka duba tafsirin Adwa'ul Bayan na ita wannan aya ta Suratul Nisa. Idan aka ce as-sabilu a nan ana nufin al-hujja. Lan yaj'al Allahu lil kafirina hujja 'alal mu'minin. Kafiri ba shi da wata hujja akan mumini. Don haka kafiri bai iya nasiha ga mumini, ba zai iya ba, ba shi da iko akai. Har ma idan kaga kafiri ya samu nasara akan mumini, to ka tabbata gwargwadon raunin imanin mumini, gwargwadon ɗaukakan da kafiri zai samu a kan shi. Wannan shi ne ka'ida wanda Ibn Qayyim al-Jawziya ya faɗe ta a cikin littafin Igasatul Lahfan a juz'i na 2, shafi na 927. Yace intifa'us sabili an ahlil imanil kamil. Allah ya ce lan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa sama kafirai su samu iko akan muminai ba. To amma gashi yanzu ana samu kafiri yayi nasara akan mumini, har ma a samu shugaban ƙasa kafiri, ko muminai suna ƙarƙashinsa. Ko yaƙi aka tsaya za ka samu kafirai su yi nasara. Shi ne Ibn Qayyim Jauziya ya ce muminan da Allah yake magana a Qur'ani ba kowane mumini ba ne, alkamiluna, alkamiluna, kamilai. Matukar akwai imani cikakke a zuciyar bawa, kafiri bai samun iko kan shi, Allah ba zai yadda ba. Shine Ibn al-Qayyim ya ce fa iza ba'ufal iman, idan imanin yayi rauni, sara li aduwwihim alaihim min as-sabili bi hasabi ma naqasa min imanihim. Gwargwadon raguwar imaninku, gwargwadon iko da kafiri yake samu a kanku. Matukar muminai imaninsu na raguwa, to kafirai kuma na samun iko a kansu. Fahum ja'alu lahum alaihim sabil Bima tarakuhu min ta'ati Allah ta'ala. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ce ba Allah ne ya hana taimakonsa ba, su ne suka ɗauki nasarar da Allah ya ba su suka ba makafirai, su da kawunansu suka danka makafirai. Duk sa'ilin da mumini ya yi rauni, to kafiri yana samun ɗaukaka a kan shi. Don haka sharaɗi na farko na nasiha, sharaɗi wato shine imani. Sharaɗi na biyu shine a samu ilimi. Wato gyaran barna baya yiwa sai da ilimi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran, wanda ya ga abin da shari'a ta ki, wa ya san abin da shari'a ta ki in ba mai ilimi ba? Sai mai ilimi ko? Saboda haka yasa sharaɗi ne a samu ilimi kafin mutum ya kyamaci wani abu mara kyau. Ko da za ka yi ma wani nasiha, tabbata kana da hujja. Ya zamanto mutum yana da ilimi bi ahkami shari'a fi ma ya amuru bihi wa yanha anhu. Zaka ce na bari abin nan ba kyau, to zaka tabbatar masa da cewa abin ba shi da kyau saboda Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Amma ba wai ka hana shi abin da ya kasance kai kanka baka da ilimi akan wannan abin ba. Wannan babu shakka yana littafan ahkamus sultaniya na malamai da suka rubuta, don malamai da yawa sun rubuta littafai masu sunaye al-ahkamus sultaniya. Akwai al-imam Abu Ya'la, akwai al-imam al-Mawardi, zaka same su littafai masu suna al-ahkamus sultaniya. Littafai ne waɗanda suna da muhimmanci, suna bayanin yadda tsarin shugabanci yake a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-imam an-Nawawi a sharh Sahih Muslim, a juz'i na 2 shafin na 23, ya ce summa innahu inna ma ya'muru wa yanha man kana aliman bima ya'muru bihi wa yanha anhu. Duk wanda zai ce ayi ko a bari, to ya zamanto yana da ilimi, yana da sanin wannan abin da zai yi umarni, lalle babu shakka shari'a ta ce a yi shi. Abin da zai hana mutane, shari'a ta kyamace shi. Wadhalika yaktalifu bi ikhtilafi shay, fa in kana min alwajibati dhahira. Ba kowane wato aiki ne wanda ke buƙatar sai malami mai zurfin ilimi zai yi nasiha a kai ba. Al-imam an-Nawawi ya ce misali sallah ta farilla, azumi na Ramadan, zakka wanda ita ma farilla ce, ya zama kaga wani baya sallah, kana da damar ka mai nasiha, ba wai sai kana da zurfin ilimi ba, saboda ai kowa ya sani sallah farilla ce akan duk musulmi. Sai aka samu wani musulmi baya sallah, to ba sai kana da zurfin ilimi za ka mar nasiha akan wannan sallar ba, saboda ita sallah din babu wanda bai san cewa farilla ba ce. Idan mutum baya yin ta yayi laifi. Haka mutumin da baya azumi yayi laifi. Haka mutumin da yake da dukiya bai fidda zakka yayi laifi. Wazina wal khamr wa nahwiha. Al-imam an-Nawawi ya ce haka kaga wani yana yin zina, kaga zaka yi mai nasiha, wani ka daina zina, ko da ilimin naka kaɗan ne. Me dalili? Saboda ita zina kowa ya san haramun ne, ba sai mutum ya yi ilimi mai zurfi ne zai san cewa zina haram bace. Sannan haka shan giya ko shan wani abu da ke bugarwa, wanda baya buƙatar sai mutum ya yi zurfin karatu kafin nan zai yi nasiha a kai, saboda kowa ya san cewa shan abin da ke bugarwa haramun ne. Don haka waɗannan fa kullul musulmi na ulama biha. Al-imam an-Nawawi ya ce duk musulmai malamai ne, babu wani musulmin da bai san cewa sallah farilla ce ba, zakka farilla ce, azumi farilla ne, shan giya haramun ne, zina haramun ce, sata haramun ne. Saboda haka waɗannan abubuwan idan kaga wani yana yi, ba wa za ka ce sai ka nemo malami sannan zai yi nasiha a kai ba, kai da kanka za ka yi wannan nasiha. Wa in kana min daqa'iqil afal, amma idan ya zama ya shafi al'amura ƙanana wanda sun shafi bincike mai zurfi, mimma ya ta'allaqu bil ijtihad, lam yakun lil awami madkhalun fihi. Duk abin da ya shafi zurfin ilimi to bai kamata mutum ya yi nasiha a kai ba sai yana da ilimi a kai. Wala lahum inkaruhu, ko da kaga wani yana aikatawa kar ka yi inkari gare shi, bal zalika lil ulama. Me misali a nan? Misali a nan shine kaga mutum yana aikata wani abu, wannan abin kuma ya zamanto akwai ikhtilaful ulama fihi, akwai sabanin malamai game da wannan abin, malamai ba su yi ittifaki a kai ba, sai ka zo kana inkari ga wannan mutumin akan abin da malamai sun yi saɓani a kai. Idan aka ce matsala an samu ittifaki, kaga wannan mutum yana da damar yayi inkari a kai. Amma matsalar da aka samu saɓani, kar ka yi inkari. Me misalinsa?
Misalinsa shine jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha matsala ce da aka samu saɓani a kanta. Wasu suna ganin sunna ce ta manzon Allah, wasu suna ganin a'a, ba za a yi ta ba. Saboda haka sai aka waye gari mutum saboda baya jalsatul istiraha, sai ka liman sai kana mai nasiha, wani ka ringa jalsatul istiraha, in ba za ka yi ba ma ba zan bi ka sallah ba. Kaga ka tsananta akan abin da shari'a ba ta tsananta ba. Sannan ka yi nasiha akan mutum ya aikata abin da ya zama asalinsa ma ba farilla ba ce, an samu saɓani a kai. Akwai masu ganin ya tabbata sunnar Manzon Allah, ko waɗanda suke ganin ba haka ba. Don haka don wani yana sallah bai yi jalsatul istiraha ba, bai kamata ka kyamace shi ba, saboda asalin mas'alar ba a samu ijma'i kanta ba. Wa idza kana fi masjid fala budda min izni Imam. Sannan idan ya zama a masallaci ne mutum zai yi nasiha ɗin nan ma ba za ka zabura ka miƙe tsaye ka kama wa'azi a masallaci ba, dole sai ka samu izinin limamin gurin da kuma kwamiti. Dole ka samu wannan izini, saboda wannan shine tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. In ka dubi Aunul Ma'bud, mujallal na 10, shafi na 72, akwai hadisin Aufu bin Malik. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7753, wanda tabbas ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zabura ya kama nasiha ba tare da izinin shugaban wurin ba. Maimakon gyara sai ka kawo barna, don tana yiwa kai bako ne, baka san me ke faruwa a nan ba, ko sai ka zo ka fasa liƙin da an riga wani huji da aka riga aka toshe, ka balle shi baka ma sani ba. Da wanda al-Imam al-Ghazali ya yi magana cikin Ihya Ulumuddin, mujallal na 2, shafin 311, ya ce kaunuhu ma'zuna min jihati al-imam wal wali faqad sharata qaumun hadha shart. Akwai malamai da dama waɗanda suka tabbatar da wannan sharadi. Don haka ko da kana da ilimin ta wajen gyara barna ko nasiha, dole kuma sai ka samu izini kafin nan zaka yi shi. Sharaɗi na uku shine iyawa. Shin zaka iya abin da kake so ka gyara? Wanda shi ma manzon Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi, falyughayyirhu biyadihi, ya ce fa in lam yastati'. Kaga wannan alqudra ce. Idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, mutum sai ya ƙoƙarin gyarawa da harshen sa. Fa in lam yastati, idan mutum ba zai iya ba, fa bi qalbihi, sai ya yi ƙoƙarin gyarawa a zuciyarsa. Wannan ya dace da ayar da ta zo a ƙarshen Suratul Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa mutum ya aikata wani abu face gwargwadon abin da zai iya. Ga kuma hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hana ku aikatawa ku nisance shi. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da na muku umarni ku aikata to ku yi gwargwadon yanda za ku iya. Saboda haka yasa hatta nasiha gwargwadon iyawarka ne za ka yi. Littafin Almuhalla, mujallar 9, shafi na 361, Ibn Hazm ya ce al'amru bin ma'ruf wa nahyu anil munkar, wato yin umarni da abu mai kyau da kuma hana abu mara kyau, fardun ala kulli muslimin, farilla ce akan kowane musulmi. Duk mutumin da ya ga ana wata barna dole ne sai ya gyara, farilla ce wanda ta shafi kowa. Yana cewa in ƙadara biyadihi fa biyadihi, idan mutum zai iya gyaran da hannunsa to dole ya gyaran da hannunsa. Wa in lam yaqdir biyadihi fa bilisanihi, idan mutum ba zai iya gyaran da hannunsa ba sai yayi da harshensa. Wa in lam yaqdir bilisanihi, idan mutum ba zai iya gyaran da harshensa ba, fa bi qalbihi, sai yayi gyaran a zuciyarsa. Wala budda, sai ce wannan kam dole ne, saboda idan aka ce ba za ka kyamaci abin ma a zuciyarka ba to an rasa imanin gaba ɗaya. Ya ce wa zalika ab'aful iman, saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Fa in lam yaf'al, idan mutum bai yi hakan ba, fala imana lahu. Ibnu Hazm ya ce to wannan mutumin ba shi da imani. Don haka idan za ka yi wa'azi, ya zama irin wannan wa'azi da za ka yi, irin wannan gyarar da kake so ka yi magana a kai, ta in ka yi za a ɗaure ka. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. In ka yi irin wannan gyara to za a ɗaure ka, ko za a ma duka, au zahabul mali, ko za ka rasa dukiyarka. Shine Ibn Hazm ya ce fa huwa uzurun yubihu lahu an yugayyara bi qalbihi. Wannan uzuri ne babba. Ka lura da cewar idan kai irin wannan gyaran ƙarshen ta a ɗaure ka. Me ya kamata?
Ka rufe bakinka, ka bar abin a zuciyarka, ka kyamace ta, in ji manzon Allah. Kaga annabi ya karantar da mu abin da ma za mu tsira da mutuncinmu da rayuwarmu. Wa yaskutu anil amri bil ma'ruf wa anil nahyi anil munkar faqat. Sai mutum yayi shiru, amma a zuciyarsa yana kyamatar wannan. Wannan hadisin shine dalilin hisba gaba ɗayanta. A dalilin wannan hadisin malaman sunna suka dinga rubuta littafai akan hisba. Kamar misali Ibnu Taymiyya yana da littafi da ake kira al-Hisba, saboda wannan hadisin kaɗai yake sharhi a kansa, don hadisin yana ɗauke da ilimi mai yawan gaske. A sharaɗi na ƙarshe, wanda shine sharaɗi na huɗu, wato shine tartibul amri. Yanda annabi ya jera, haka nan ake so ka bi abin akan tsari matakala matakala, wanda al-Imam Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, juz'i na farko, shafin 293, ya yi magana akan matakai na gyara wanda suka zo ta bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Kaga matakai guda uku ne. Shine sai Ibn al-Arabi ya ce, hazal hadisi min wa fi hadal hadisi min garibil fiqh. Wannan hadisin ya zo da wani bakon ilimi wanda mutane da yawa ba su gane ba. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam maimakon ya fara da farko sai ya fara da ƙarshe. Kai za ka ɗauka matakin farko shine idan ka ga ana ɓarna ka naɗe hannunka sai ka gyara ko? Don an ce biyadihi, wanda ya ga ɓarna ya yi ƙoƙarin gyarawa da hannunsa. Saboda haka idan ka ga ana ta'adi sai ka naɗe hannuwanka ka yi ƙoƙarin kawar da shi. Wannan mataki ne na ƙarshe, amma annabi sai ya fara bayani da shi saboda kwaɗaitar mana muhimmancin al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sai ya ce asali innama yubda'u bil lisani. Idan kana so ka yi aiki da wannan hadisin sai ka juya shi sama ya dawo ƙasa, ƙarshen ya dawo farko. Wanne ne matakin farko na gyara? Shine harshe wal bayani. Da farko zuciyarka dai ta kyamaci wannan abin, sannan harshenka ka yi nasiha. Fa in lam yakun fa bil yadi, idan harshe bai gyara ba sai a sa hannu. Kaga matakin farko kyamar abin a zuciya, na biyu amfani da harshe ta wajen gyara shi, da uku sanya hannu ta wajen kawar da shi. Ya'ani an yahula huwa ila sultan. Idan aka ce hannu ya kau da shi, ba wai ana nufin kai da kanka zaka gyara shi ba, ka kai shi ga hukuma, ita hukuma za ta sa ƙarfi za ta gyara wannan abin. Wanda shine dalilin da ya sa kaga aka tsara hisba. Idan barna ta bayyana yanda har kyamar ba za a batta a zuciya kawai ba, ya kamata a yi nasiha. Aka yi nasiha, wannan barnar ba a kau da ita ba, to ba shiru za ka yi ba, sai ka sanar da mai unguwa ko sarki ko hukuma, alkali da sauransu, cewa ga irin ta'adin da ake, ka kai ƙara saboda a kawar da wannan abin da ƙarfi, tunda da harshe ba za a iya kawar da shi ba. Zai ce amma dai da farko zuciyarka ta kyamaci barna, na biyu harshenka ya yi ƙoƙarin kawar da barnan, sannan a je na uku, wato shi ne kawar da barnan da ƙarfi. Kuma kawar da barna da ƙarfi ba aikin mutum guda ba ne. Li'anna shahar silahi bainan nasi kad yakunu mukhrajan ila fitna. Kar ka ɗauka dan annabi ya ce idan mutum ya ga barna ya kawar da hannu, saboda haka da kaga wani yana zina sai ka zaro takobi, la, ba aikinka ba ne. Shine ya ce zara takobi ga ɗaiɗaikun musulmai fitina ce ga al'ummar musulmai. Waye wanda ke ikon amfani da ƙarfi ya kawar da barna? Ita ce hukuma. A'ilan ila fasadi aksara min al'amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Idan aka ce an bar hukunci ga ɗaiɗaikun musulmai su za su kawar da barna, to ƙarshen ta fasadi ne zai auku a tsakanin musulmai. To wannan waɗannan matakai idan mutum ya bi su, to babu shakka ya bi tsarin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana a kansa. Kuma idan mutum ya yi hakan zai samu taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine yasa malami ya ce in tansurullaha yansurkum. Duk mutumin da ya taimaka ma addinin Allah, to Allah zai taimake shi. Duk mutumin da ya ƙoƙarin kawar da barna ko ya kyamaci abin a zuciyarsa, in ma ya kawar da barnan da harshensa ko da hannunsa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai taimako, wanda zai ga taimako mai girma ta sashin addininsa da kuma sashin rayuwarsa. Amma ba lallai ba ne ya zamanto mutum sai ya yi amfani da hannunsa, kamar yadda hadisin ya yi bayani a kai. Wato hadisin yana mana ishara da cewa ka yi ƙara ga hukuma, hukuma za ta yi amfani da ƙarfi ta wajen gyara wannan barna ɗin, ta wajen kawar da shi. Wanda ya zo cikin bayanin malamai da dama, kamar al-Imam Nawawi a Sharh Sahihi Muslim, juz'i na 2, shafi na 23, ya yi sharhin wannan hadisin, yanda Ibn al-Arabi ya yi sharhi a kansa a littafin Ahkamul Qur'an, yana bayani mujallar na farko, shafi na 293. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakurai. Allah ya ba mu ladan karantarwa da muke gudanarwa, ya gafarta mana laifukan da muke aikatawa. Allah ya ƙarfafa imani a zukatanmu, Allah ya sa ƙarshen mu ya kyau, ya gafarta wa magabatanmu, Allah Maɗaukaki ya haɗa mu a gidan aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم